Amanan ilimi da malam ya ce gaskiya ne. An tambayi wani daga cikin salaf akan uban shi, wato ya sunan shi ne mai littafin Ajjarh wa Ta'dil, da wannan Abu Hatim Ar-Razi, akan uban shi wanda ya haife shi. Amma saboda amanan ilimi, kuma uban shi da ifi ne, kuma yana ta gaya ma duniya wana da if, wana da if. To sun san uban shi, sai suka kawo mai shubha a cikin karatu, suka ce me zaka ce game da babanka shai? Aka ce sai da ya hawaye, saboda amanan ilimi ne dole ya faɗa. Ya ce an samun zaɓi baina Rasulillah wa abi, ga manzon Allah ga ubana, aka kuma ce in faɗi gaskiya. Don haka zan gaya muku wa shaiku da'ifun, babana mai rauni ne. Tare da za su tafi kila su ce kaga tun da ma bai raga ma uban shi ba, wa zai ƙyale? Haka ɗabi'an mutane yake. To al'ada na ilimi dole ka faɗi gaskiya. Shi yasa ma duk na gaya muku waɗannan, da ban yi niyan gaya muku sunaye ba duka, amma saboda kun tambaya shi yasa nake faɗi. Shi Malam Awal Albani haka muke da shi tsawon shekaru, saboda a Zariyar ma unguwanmu ɗaya da shi. Na san shi, ya sani, sani na sosai, har na gayyace shi na kawo shi nan Kaduna, ya yi karatun Sahih Bukhari, ya fara karatun Sahih Bukhari a nan garin a unguwata, ni na kawo shi yana yi. To, amma lokacin da da'awa ta salafiya ta bayyana mini, gaskiya tun a lokacin muka rabu da shi. Amma na ce na gan shi, da ni da wanda zai zo in Allah ya so yau kenan ko? Da wanda zai zo yau da ƙanina wanda ne muku magana, Malam Aminu Lawal Garba, da wani na hudun mu mu huɗu. Muka kawo mai adilla akan wannan da'awa ta saba ma da'awar salafiya. Kana kira a ɗau makami, kana kira a je a kashe mutane, kana kira a fito a yi zanga-zanga, kana waɗannan kira-kira ya saba ma sunnar salafiya. Kana kira akan littafin Sayyid Qutb, waɗannan duka muka gaya mishi. Amma gaskiyar magana ya yi mana jafa'i. Ya hayaniya, ya buga tebur, ya kaza, ya faffaɗi maganganu, haka muka rabu. Tun daga ranar har yau ban ƙara ganin shi ba. Bi ma'ana mun yi wannan maganan tun ina jin 2006 kenan ko? Tun 2006 kenan. Har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ran shi, ba mu ƙara haɗuwa ba, tun lokacin na rabu da shi. Amma tare da haka yana yi mana rudud, mu ma muna mishi rudud, saboda ba za mu bari kullum mu muna kare jikinmu ana wurginmu muna kariya ba. Dole ne mu ma mu yi wurgi ai, in ba haka ba kuwa ƙarfinmu zai ƙare har su yi nasara kanmu. Don haka muka ce la, malaman sunna sanannu ne, su ne sama da ku, dukkaninsu sun ba da fatawa akan abin da kuke yi ba kyau. Wannan kiran matasa haka ba daidai ba ne, amma bai ji ba gaskiya, shi ya sa muka rabu da shi. Don haka a taƙaice mawkifin shi sananne ne, yana da fikira na hizbiya ne, fikiran shi ta hizbiya ce, ba fikira ce salafiya ba. Yana da ƙoƙari wurin fama da sufiya, yana faɗa da sufiya, yana faɗa da shi'a, yana faɗa sosai da waɗannan. Amma tare da haka kuma bai sallama ma salafiya ba, don har ya gaya mana kalma da ba mu ji daɗi ba, cewa Bin Baz, Albani, Usaimin, duk waɗannan har da Albanin, ya ce dukkaninsu gidadawa ne. Ma'anan gidadawa, ya ce ba su san zamaninsu ba, ya ce gidadawa ne ba su san zamaninsu ba, wato ba su da fiqhul waqi, abin da ya ce mana kenan. Don haka ba zai yi ya fito ya magana kan ikhwan ba, dan su suna yi. Ya ce su ba su san zamaninsu ba. An ce za a sa hadisai a kwamfuta, Nasiruddin Albani ya ce wa hal tutiqu zalik, shin kwamfuta za ta iya ɗaukan hadisi? Ya ce kaga bai ma san wai kwamfuta za ta ɗauki hadisi ba. Tare da sunan shi yana ɗaukan sunan Albani, amma kuma haka ya gaya mana. To ni tun daga lokacin gaskiya muka rabu da su. Ga wannan muka yi zaman da suna gaya muku sunan sunan insha Allah.
To ala ayyi halin wannan kenan. Amma shi Malam Jafar Mahmud Adam shi dan Muntada ne, shi sururi ne, mutumin sururiya ne, saboda wakilinsu ne, kuma a masallacin Muntada yake da'awan shi, a nan ne wurin zaman shi, nan ne komai, nan aka kashe shi, nan komai na shi yake. Bi ma'ana shi sururi ne shi. Kuma sururiyun an san da'awarsu, suna fitowa wani lokaci su ce a ɗau makami. Shi ya sa mu muka ce da'awar shi bata mana ba. Ya fito ya ce ana iya zuwa a kashe gwamnoni, ban san a nan gwamna kuke amfani da shi ko menene, regional abu, cewa a kashe gwamnan Lagos a lokacin Bola Tinubu. Har yau kuma ana sayar da ƙasar ɗin shi, har yau in ka je masallacinsu za ka saya ka ji. Ba a ɓata ƙasar ɗin ba, ba a yi faɗa ba, ba a ce a daina karanta shi ba, ba a daina sauraron shi ba, ba a ce komai ba, yaɗa shi ake sai. Da gwamnan Oyo a lokacin Adeshina, shi ma aka ce duk a kakkashe su. Ya yanke musu hukuncin kisa, ya ce kafirai ne, za ka ji suna cewa Alhaji, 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 ya ce duk ya kafirta, duk kafirai ne, arna ne. A ƙa'idar da wasu salafiya ba a haka, kai ba za ka kafirta mutum ba, kuma ba za ka ce a kashe shi ba, kai ba alƙali ba, wannan ya saba. To da muka fara karanta littafin Sheikh Rabi a Kaduna, sai suka ji labari, sai suka ce mu zo Kano, suna neman mu. Ni a lokacin da na dawo Yaman, na dawo da littafai sosai, wanda yake littafai na da'awar Ahlus Sunna kuma na yaɗa ma matasa. Da na ji abin da yasa suke neman mu, sai na ce ni dai ba za ni ba, sun da wannan mawkifin ne su ɗauki mawkifin su, ni ma ina da nawa. Kuna tallata Sayyid Qutb a mambarin Juma'a, sai mu in muna karanta littafin Sheikh Rabi shine laifi. Amma ƙanina wanda nake gaya muku shi zai je, da Malam Bashir da Malam Haya da na gaya muku, su duka suka shirya za su, domin Malam Haya a lokacin ya ga littafin da muka zo da shi daga Yaman mai suna Manhaj Ahli Sunnati wal Jama'a fi naqdir rijali wal kutubi wat tawa'if na shi Sheikh Rabi. Da ya gan shi a wurin mu ya bashi sha'awa har ya sa yana karantar da shi. To shine labari ya je musu, sai suka ji ba daɗi, suka ce mu zo. Muka tafi, muka zauna, amma ni ban je ba, don haka ‘yan uwana duka sun tafi. Sai na ɗauko wani littafi kamar wannan sai na ba su, na ce gashi nan, yabo ne da malamai wurin sama da 40 sikat suka yi ma Sheikh Rabi. Manyan malaman duniya sun ce wannan malamin sunna ne, mu karanta littafin shi. To su asuwa za su ce mana kar mu karanta? Kuma wannan abin da nake gaya muku, bi ma'ana dai aka tafi aka zauna, dukkaninsu da su da abokansu duk suna nan. Doktor fulan, doktor fulan, doktor fulan, duka sun zazzauna da su Malam Jafar duk ana. A taƙaice sun kasa ba mu hujja ƙwara ɗaya, don mun ce me yasa ba za a karanta littafin shi ba. Sai suka ce a'a, malamin mu ne, mun san shi, fitinanne ne, ya cika fitina, ya ce wannan dan bid'a, wannan bai iya ba, wannan kaza, aikin shi kenan, dan haka kar ku karanta. Sai kanina ya ce ko za a nuna mana ko a gaya mana malami ɗaya rak wanda suka bid'antar da shi ba bisa haƙƙi ba? To wannan ya fusata Malam Jafar Alaji kanshi, har yana buga ƙasa yana cewa wato kenan kuna nufin mun muku ƙarya. Ana riƙe shi zauna zauna, ya fusata, mun yi muku ƙarya kenan, ai ba maganar ƙarya ko gaskiya, ku faɗi sunan shi, shi kenan an wuce wurin. To gaskiyan dai magana haka aka tashi baran-baran, ba a fahimci juna ba, saboda sun ce mu daina karanta littafan malaman sunna, amma kuma su sun ce suna karanta Sayyid Qutb da sauran mutane, su Kardawi, su mai duk suna magana suna yaban su. To tun daga lokacin gaskiya sai muka samu babbanci sosai, suna harkar su muna namu, a wa'azuzzukan su suna mana raddi, mu ma muna musu.
Amma da yake tunda abin in jama'a ne, jama'ansu sun fi namu so miliyan. Don haka in ta jama'a ne mu ne masu laifi, saboda mun yi magana akan ba su kyauta ba. Amma in ta dalili ne, har yanzu maganan mu muna neman dalili ne, amma ba su iya ba mu ba. Ko da muka ba su, suka ba su wannan littafin na hujjoji akan malamai sun yabi Sheikh Rabi, su me yasa za su ce a daina karantawa? Sai ɗaya daga cikin su, Malam Abdulwahab kenan, ya ce muna da irin waɗannan littafan da yawa, in mun shiga za mu ɗauko muku, don haka mu kar a karanta mana wannan aji. Sun ƙi su ma yi amfani da shi. Sai muka fahimci akwai ra'ayi. To sai ra'ayin ya fito mana fili, su mutanen Muntada ne. Muntada kuma kowa ya san tana da kuɗi mai yawa da take ba masu wa'azi ƙarƙashinta. To shi kuma Sheikh Rabi bai kyala Muntada ba da mutanenta ba, shi yasa sai suka yi adawa da shi, ba su san shi. Amma a hujja har ɗayansu ya faɗa da baki ya ce baka isa ka kama Sheikh Rabi da hujja ba, da bakin shi ya ce baka isa ka kama Sheikh Rabi da hujja ba. To tunda baku kama shi da hujja ba, ku bar mu makaranta. To kaga duk suna wurin, da waɗansu su ma duk suna nan, wanda su yau suke magana a madadin Malam Jafar ɗin, duk suna wurin zaune. To shi yasa kullum shi Dr. Mansur Sakwata kuma da kai magana, ina da shi yanzu haka a cikin wayan nan, majmu'a na WhatsApp, inda ya tona aƙidinsu akan da'awar salafiya. Ya ce wai waɗannan masu da'awar salafiyan nan da suke tare da Sheikh Rabi, yana ganin su ne suka kashe wani malami a Libya. Sai wasu ɗalibai suka yi mai mu'arada suka ce la. Sai ya ce ku ba ku san su ba ne, mun san su za su aika. Ɗaliban Sheikh Rabi ‘yan madafilan nan mun san su, suna nan a Kaduna, abin da yake faɗi kenan. Suna nan a Kaduna, kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ya bayyana aƙidun shi sosai a kan su, suna adawa da duk wanda yake da awar salafiya wacce kuka sani a yau. Su abin da suke so sururiya. To wannan na riƙe shi saboda hujja, domin hankalinsu ya tashi, dan ni bana majmu'an, amma akwai wani ɗalibinmu da yake majmu'an, duk da mun ce ya fita bai fita ba, su da kansu suka kore shi. Kuma wanda suka mai da himma sai ya fita su Dr. Sani ne, Rijiyar Lemo, suka matsa sai an kore shi, kuma an kore shi. Amma abin da suka faɗi duk mun same shi. So sai hankalinsu ya tashi da muka san wannan sirrin nasu da suke kullawa a ɓoye. Sai suka tsara cewa duk ƙarshen wata za su zo Kaduna su yi lecture. Za su zo su riƙa yi mana lecture suna raddi. Haka suke har yau, suna sauka a masallacin Muntada na unguwarmu. Ranar da Malam Ibrahim ya zo mana garinmu, na ce yau ɗin nan da ka zo, Dr. Mansur shi ma yana nan yana raddi, ya zo mana raddi a wani masallaci nan. Shi ne yake gaya mun waƙi da zai faru tsakanin shi da su a can Sokoto. Don haka abu ne a taƙaice, waɗannan duka da ka ambata mutanen sururiya ne. Dukkaninsu ba wanda yake tsaye akan manhaji na salafiya.